Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da zuwa wannan channel ta mai albarka. Idan kai sabon zuwa ne, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora. Jaruma Kubura Dako ta fitar da hotunan tsiraicinta bayan daɗewar da ta yi ba a ji ta a Hausa fim ba. Tsohuwar fitacciyar jarumar nan Kubura Dako ta fitar da wasu hotunan tsiraici bayan daɗewar da ta yi ba a ganin ta a cikin masana'antar shirye-shiryen Hausa ta Kannywood ba, inda idan ka kai shekara 10 kana kallon fina-finan Hausa, dole ka san fuskar jaruma Kubura Dako a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Hausa ta Kannywood sakamakon gagarumar gudunmawar da ta bayar a cikin masana'antar tun a baya. Shekarun baya an bayyana cewa tsohuwar jarumar ta tafi ƙasar Malaysia domin ci gaba da karatunta na digiri. Tun daga lokacin aka ji ta shiru, sai a 'yan kwanakin nan da wasu hotunanta suka fara yawo a kafafen sada zumunta da wata shiga wanda bai kamata a ce 'yar musulma ta yi ba. Waɗannan hotunan tabbas sun ɗauki hankulan mutane da dama, musamman a jihar Kano, wanda wasu da yawa suka dinga ƙalubalantar 'yan fim ɗin Hausa. Dama ba wannan ne karon farko ba wanda jama'ar gari suke Allah wadai da 'yan fim ba, wani lokaci har da malamai ke fitowa suna sukar wannan masana'anta ta Kannywood. Domin mafi akasari idan wani al'amarin ya faru, ana jiwa malamai suna huɗubobi a kan irin wannan badakala da ake a cikin wannan masana'anta. Kuma mafi yawanci wannan abubuwan da matan suke cikin wannan masana'antar su suke jawo wa kansu, wanda jarumai maza da yawa suke ganin cewa dama ai tsintacciyar mage ba ta mage, domin mafi yawancin matan da ke samun su da wannan abubuwa ba asalin 'yan jihar Kano ba ne.